India, ni Bahaushe, ina ma magana za ta so gashi kai mu in duk abin da na faɗa kana fahimta, duk abin da ka faɗa ina fahimta. Ka gane batun cewa why are you the chosen one? Saboda kai musulmi ne, kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
A'a, su ma musulmi ne, kace saboda ni Bahaushe ne na kusa, su ma musulmai
Wannan ba yana kanka ba ne. In yau kai ka gani abin da ke so gane, haƙƙi ne akan ka, Soja Boy. In ka ga ina wani abu, wajibi ne ka gaya mun. In ba ka gaya mun ɗin nan ba, sai Allah ya tambaye ka. Ka gane abin da ke nufi? Wannan magana da kake ganin ana yi, wajibi ne a yi, nauyi ne ake saukarwa.
Hello.
Allah ta'ala yana cewa wal takum minkum yad'una na ni ina jin ka.
Network ɗina ne ko nashi, jama'a?
Kuna ji na?
Hello. Network ina ne ko nashi?
Gaskiya naka ne, na Soja Boy ne.
Kana ji, Soja?
Nawa ne ko?
Eh, amma yanzu.
To ku tsaya, ku tsaya, kada ku tafi, ina zuwa. Yanzu fa?
Eh, muna jin ka yanzu. Kana jin mu?
Yawa, ina jin ku loud and clear.
Yawwa, so batun cewa why are you the chosen one, dalili guda biyu ne, saboda kai musulmi ne, kuma akwai al'ukhuwa al-islamiyya.
Su ma musulmai ne, kace da ni Bahaushe ne.
To a'a, ai wannan musulunci shine komai. Musulunci shine komai. In yau kai Bahaushe ne, ɗan garinmu, ɗan uwana na jini, in kai ba musulmi ba ne, ka a wurin Allah da kuma ni tsari na addini, wato wanda yake kila Bayarabe ko Inyamuri musulmi shine ainihin ɗan uwana na kusa da ni sama da kai da kake ɗan uwana na jini Bahaushe ɗan garinmu ɗaya, in musulunci bai haɗa ba. Ina ƙara gaya maka, musulunci shine komai, shi muke fara sawa a gaba. Kuma duk abin da muka ɗauko a rayuwa sai mun yi weighing ɗinsa a skeli na imani na addini. In ya ci karo da addini, in dai kai musulmi ne, kamar yadda nake ga maka, wannan ita ce tsarin. In dai addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Muhammadin Rasulullah, wanda aka haifa a Makka, yayi hijira ya tafi garin Madina, wanda aka saukarwa da Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas, in dai musuluncin da wannan annabin ya zo da shi, shi kake practice, dole sai ka bi tsarin nasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ka'ida ce Allah yake cewa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi masa biyayya kun shirya, sannan in kuka saba masa, wallahi babu nasara, babu cin riba. Duk abin da mutum zai samu, babu nasara, babu cin riba.
Akar makalla Abu Sufyan. Babu fa guri ƙwaya ɗaya da muke cin karo, tsaya ka ji, babu guri ƙwaya ɗaya da muke cin karo akan magana ta addini.
Akan
Babu magana ƙwaya ɗaya da ka faɗa akan magana addini da nace ban yarda ba ko kuma nace a'a ba haka ba ne.
Ai Soja, abin da ke so gane, ba a cirewa, ba magana. Yanzu ga misali wannan yarinyar da ta yi magana kwanaki, Nafisa, take cewa in ana magana ai social life, ai ba ka da wani social life da ya wuce maka addini. Ai shi addini ba ije shi a gefe, abu ne da ake riƙe shi ko ina da shi ake tafiya.
To, amma ka san me matsalar? Amma ka san me matsalar?
Na'am.
Eh, amma ka san me matsalar, Abu Sufyan? Kaga iya nan da kake faɗa? A iya nan wannan maganan take, na rantse da wanda ya halicce ni. Muna da mutum 1,100 da suke kallo. Na rantse ma da wanda ya halicce ni. Ga baki ɗayansu yanzu bai faka cire mutum 100 ko 200 waɗanda ba sa aikata abin da ya fi abin da nake yi muni. Don wallahi bari in gaya ma wani abin da baka sani ba. Bari in gaya ma abin da baka sani ba. Ka je kai bincike a kaina. Wallahi tallahi ba za ka samu mahaluki ƙwaya ɗaya mai numfashi da yake bi na kuɗi ba, in dai ba mahaifiyata ba. Sannan wallahi ƙarya ne mutum ya buɗe baki ya ce Soja Boy ya cuce shi. Ina da ƙarfi ta ko ta ko ina da zan iya cutar, ban taɓa yi ba saboda na san ba daidai ba ne kuma ba na son a cuce ni. Saboda haka ba zan yi cutuwa ba. Sannan imani ina da shi, sannan sallah ina yi. Sannan gwargwadon hali inda nake da ƙarfi ina sadaka. Ka gane? So what I'm trying to say is that
To ai Soja Boy, musulunci ba ya tsaya a nan wurin. Musulunci ba ya tsaya a nan wurin. Ɗazuna maka wannan bayanin.
Kana ji, ban shan sigari, ban shan ƙwaya, ban shan giya.
Ɗazuna maka wannan magana. Ɗazuna maka wannan bayanin, Soja Boy, ka fahimce ni. Abinda nake nuna maka.
Na fahimce ka. To ai abin da
Yanzu maganan nan da nake maka, kila ina shan wani abu, akwai mace a kusa da ni. Ka gane abin ya nufi? Amma fa wannan ba zai justifying ba, ka gane wannan daga cikin abin da salo Ka gane?
I did not say that I'm trying to justify it. I'm only saying that why are we being like a hypocrite? Why people are gathering on my head saying that, oh, it's haram, oh, it's art. Ba halak ba ne na sani, but that's the business.
Soja, in akwai mace a kusa da ni yanzu, kamar yadda na faɗa, in akwai mace a kusa da ni yanzu, kai baka sani ba, mutum 1000 ne ba su sani ba.
You either have to do it that way or you have to leave it. Yanzu tsaya.
Amma da zan buɗe live haka in fito da kaina a ga mace a kusa da ni, to wannan dole Haƙƙi ne akan 'yan uwana musulmi su ca a kaina.
Eh, to in sun yi caɗin akan ka, sai su bincike ka su ji me kake. In ka musu bayani irin
wannan da ai nan duk fa magana ake yi.